Fasa auren Presdo da Sumayya ya jefa Presdo a cikin wani mawuyacin hali, kamar yadda a yanzu haka kansa mahaifinsa sai da ya tausaya mai akan halin da ya shiga. Haka zalika ma'abota kallon shirin fim ɗin Labarina sun shiga wani hali ganin yadda Presdo ya haukace akan an fasa aura mai Sumayya. Inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin ku ji cikakken bayani akan halin da Presdo ya shiga, domin kuwa ita ma Sumayya ta fashe da kuka ta bayyana cewa tana son sa. Inda ba za ku manta ba, mahaifin Presdo ya kore shi daga gidan su Sumayya. Haka zalika mahaifin Sumayya ya bayyana wa mahaifin Presdo cewa ya rabu da shi a je a ɗaura auren. Inda idan ba za ka manta ba, har da goro da alawa Presdo ya taho da shi domin a ɗaura musu aure da Sumayya. Amma mahaifinsa ya dakatar da ɗaura auren, inda ya zuciya ya fita daga cikin gidan. Inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken bayani akan halin da Presdo ya shiga. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, mai sauraro, kamar yadda kake bibiyar shirin fim ɗin Labarina, na san cewa ka ga yadda ta kaya a wannan satin, domin kuwa Presdo yana nema ya haukace akan an hana shi auren Sumayya. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, kuma idan kana bibiyar shirin fim ɗin Labarina, na san cewa a yanzu haka ka san cewa Presdo ya shigo da alawa da goro domin a ɗaura aurensa da Sumayya. Inda kuma mahaifinsa ya kore shi daga cikin gidan, inda ya ce an cuci Sumayya idan aka aura mata shi, domin kuwa ba hankali ne da shi ba. Kamar yadda mai sauraro ka sani dai, ka san cewa Presdo ya bayyana wa mahaifinsa cewa ba zai fita daga gidan su Sumayyan ba ba tare da an ɗaura auren ba, kuma tare da Sumayya zai fita daga gidan, kamar yadda shi kuma mahaifin nasa ya ce ba zai aure ta ba, haka zalika su fita daga gidan. A lokacin aka yi ta turna tsakanin mahaifin Presdo da kuma shi Presdon, inda Sumayya suna saman bene, idan ba za ka manta ba, suna kallon dukkan abin da yake faruwa a tsakaninsu, domin kuwa shi Presdo ya shiga wani hali daga lokacin da babansa ya ce fita daga gidan, domin kuwa ya san cewa ba za a aura mai ita ba. A lokacin ma sai da ya tambayi mahaifin nasa wai shin ko shi ne ya haife shi, domin ya ga abubuwan da yake mai bai kamata ya mai ba. Idan ba za ka manta ba, ka san cewa ita ma Sumayya ta shiga wani hali da ƙin auren, domin kuwa ita ma ta bayyana cewa a ƙyale Presdo ya shigo da goro da alawan a ɗaura musu aure, inda mahaifin Presdo ɗin ne ya dakatar da wannan lamarin. Amma da tuni an ɗaura auren, domin kuwa shi ma mahaifin Sumayya ya bayyana cewa a ɗaura auren, inda shi kuma mahaifin Presdo ɗin ya bayyana cewa ba za a ɗaura auren ba. Hakan ne ya jefa Presdo a cikin wani mawuyacin hali, ya yi zuciya ya fita daga gidan, ba a san inda ya nufa ba. A yanzu haka mai sauraro, ma'abota kallon shirin fim ɗin Labarina sun fara kuka ganin yadda aka yi wa Presdo aka hana shi auren Sumayya, da kuma yadda mahaifinsa ya mai fata-fata domin ya fita daga gidan su Sumayya. Kuma shi ma bayan ya mai fata-fata sai da tausayinsa ya kama shi, domin kuwa shi ma sai da ya fashe da kuka a lokacin, kuma ya bayyana cewa ba a san ransa ya mai haka ba, wannan ita ce soyayyar da zai nuna mai. Mutane da yawa a yanzu haka ma'abota kallon shirin fim ɗin Labarina suna tofa albarkacin bakinsu a kan ganin yadda shirin fim ɗin ya kasance a wannan satin, inda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna magana a kan shirin fim ɗin. Wasu da yawa suna cewa shirin fim ɗin yana nishaɗantarwa kuma yana ilmantarwa, domin kuwa a yanzu haka ma'abota shirin fim ɗin suna jira su ga halin da Presdo ya shiga a A halin da ya shiga a kan ƙin fasa auren Sumayya da ya yi, da kuma yadda mahaifinsa ya fatattake shi daga gidansu Sumayyar. Wai shin ina ya dosa, wanne hali zai shiga, kuma me zai faru a gaba? A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu a kan wannan shirin fim ɗin na Labarina, domin wasu da yawa sun bayyana cewa ba fim ɗin da ya kai shi nishaɗantarwa da ilmantarwa, inda kowa a yanzu haka yana tofa albarkacin bakinsa a kan lamarin. Kai a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya yi? Wanne fata za ka yi wa shirin fim ɗin Labarina, da kuma wacce shawara za ka ba su? Muna jiran amsarka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.